الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A shirinmu na Taskar Hadithai daga nan tashin Afirka TV 3 na ke muku sallama ta musulunci karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Saƙonmu na yau bi iznillahi ta'ala dangane da kyawawan ɗabi'u da mu'amala mai kyau. To mu'amalan zai kasance tsakaninmu har da Allah mai girma ɗaukaka, sannan kuma zai iya kasancewa tsakaninmu mu bayin Allah. To Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala ya gharu, lalle Allah mai girma ɗaukaka ya kasance yana kishi, amma wa ghairatullahi, kishin Allah, an ya'tiyal mar'u ma harrama Allahu alai, bawa ya je ma abin da Allah ya haramta mai. Muttafaqun alai. Kaga kenan abin da Allah ya haramta mana da za mu yi ƙoƙari mu nisance shi, za mu zauna lafiya bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma har yanzu tsakaninmu da Allah, Allah mai girma ɗaukaka ba zai kama mu da wani laifi ba. To amma sai ya zama tsakaninmu da Allah yanzu muna saɓa wa Allah mai girma da ɗaukaka. To kaga kenan Allah baya son haka. Sannan abu na biyu kuma, zan cucuwa ne, wane zai cucuwa ne. Da wannan ka duba ko a masallaci an ɗauke ma takalmi, kai ma ka ce to ni ma barin ɗauke ma wani. Domin muka je gaban Allah ce ya ka ɗauke ma wani takalmi, ce to ni ma Allah wani ne ya ɗauke min takalmi. A'a, wala takhun man khanaka, in mutum ma ya ince ka to kai kar ka ha'ince shi. To ina kuma ya kasance mutumin da bai ha'ince ka ba kai ka ha'ince shi. Da wannan kenan mu duba hadisin sosai. Allah yana kishi. Kishin Allah shine an ya'tiyal mar'u ma harrama Allahu alaihi, abin da Allah ya haramta. To kaga abin da Allah ya haramta yana da yawa. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka ya hana mu izgilanci. To a same ka kuma kana izgilanci, to kaga wannan haramun ne. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Sannan har yanzu haramun ne ka ci dukiyan ɗan uwanka ta hanyar barna. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Kaga akwai ya allazina amanu la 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 da yawa. Sannan ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ga jerin abubuwan da Allah ya haramta, ga kaba'ir, shirka da Allah, sihiri, kisan kai, cin riba, cin dukiyar marayu, a ƙazafi, duka wannan suna daga cikin abubuwan da Allah mai girma ɗaukaka ya haramta mana. Idan muna son kanmu da lafiya, kishin Allah shine mutum ya je afka ma abin da Allah ya haramta mai. Kenan hadisin yana nuna mana akwai muharramat, abubuwa da Allah ya haramta. Za a iya kasa su kashi-kashi. Akwai ɓangaren maza, akwai abubuwan da Allah ya haramta, akwai ɓangaren mata, abin da Allah ya haramta, ɓangaren 'yan kasuwa, abin da Allah ya haramta, gashi nan dai daban-daban. To da wannan kenan inna Allah ta'ala ya gharu, ana tabbatar da siffan kishi ga Allah mai girma ɗaukaka. Amma tabbatar da wannan siffa ba irin siffar mu ba, laisa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Da wannan ma ka duba cikin hadisin, wa ghairatullahi, kishin Allah, an ya'tiyal mar'u ma harrama Allahu alai, mutum ya je ma abin da Allah ya haramta. To mu kasance bayan Allah masu tawazu, bi idhnillahi ta'ala sai Allah ya ɗaukaka mana daraja, Allah ya gafarta mana. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma anta alamu bihi minna, anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru, la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.